Wata sabuwar takaddama ta sake kunno kai a jam'iyyar APC mai mulki bayan da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa ya cire wasu 'yan takara daga jerin sunayen da aka mika hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, domin babban zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna cewa jam'iyyar ta cire 'yan takarar sanata guda biyar tare da 'yan takarar majalisar wakilai guda 19 da suka fito a matsayin masu nasara a zaɓukan fidda gwani wanda aka gudanar a watan Mayu. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa har da tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam, wanda aka bayyana a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen fidda gwani. Takardun da jam'iyyar ta fitar sun nuna cewa sauye-sauyen sun fi shafan jihohi tara da suka hada da jihar Kogi, jihar Abia, Benue, Taraba, Ondo, jihar Niger, Kwara, Kaduna da Ebonyi. A cikin wasikar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa suka aike wa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, wadda shugaban jam'iyyar na ƙasa Nentawe Yilwatda da sakataren jam'iyyar Ajibola Basiru suka sanya wa hannu, sun bayyana cewa sauye-sauyen na biyo bayan rahoton kwamitin ɗaukaka ƙara kan zaɓukan fidda gwani. Lamarin dai ya sake haifar da cece-kuce tsakanin mambobin jam'iyyar, musamman wanda ke ganin cewa wasu daga cikin waɗanda aka cire sun riga sun bayyana matsayarsu wanda suka lashe zaɓen fidda gwani. Masana harkokin siyasa na ganin cewa irin waɗannan sauye-sauye na iya haifar da rashin jituwa a cikin jam'iyya, musamman ma idan waɗanda abin ya shafa suka yi zargin rashin adalci a tsarin. Sun kuma yi gargaɗin cewa idan ba magance irin waɗannan matsaloli ba ta hanyar sasanci da bin ka'ida ba, hakan na iya tasiri ga haɗin kan jam'iyyar da shirye-shiryenta gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.